Sabuwar ƙungiyar nan da ministan zaman lafiya na Nijar da ma Afirka gabaki ɗaya suke yunƙurin haɓaka ta zuwa matakin ƙasa gabaki ɗaya ya tayar da hankulan matasan ƙasa gabaki ɗaya, musamman ma matasa wanda suke tafiyar da gwagwarmaya a kafofin yaɗa labarai. Assalamu alaikum masu bibiyar mu a Zinder TV Pentcat. A yau mun zo muku da wani bayani wanda yake ɗaure ma mutane kai, wanda 'yan ƙasa suke ta tattauna batu a kan shi, musamman a wannan maraicen Juma'a wannan. Bayanan wata sabuwar ƙungiya da wadda ministan zaman lafiya suke jagoranta, wanda suke ƙoƙarin haɓaka ƙungiyar zuwa matakin ƙasa da ƙasa, biyo bayan samun mazauni da ta yi a cikin jihar Agadez. Ita dai ƙungiyar mai suna UNVP, wato ƙungiya ce wadda ake malakabi da suna Union de Nigerian pour la Vigilance de la Patriotisme. Ƙungiya ce ta matasa wanda suke goyon baya da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. A taƙaice dai za a yi cewa ƙungiya ce ta matasa masoyan ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma fatan ganin ƙasar Nijar ta zama tauraruwa a cikin ƙasashen duniya. To wani dalili ne ya sanya matasan ƙasar na Nijar suke ta cece kuce akan bayyanar sabuwar ƙungiyar? Kowa dai ya sani, kowa yana ƙoƙarin ya bullo da wata sabuwar ƙungiya wanda zai bata suna na musamman, suna mai ma'ana. Wato a bayyane an bayyano ta da ƙungiya ce mai matuƙar muhimmanci a suna, sai dai kuma ba a bayyana wasu irin ayyuka ba ne take yi ba. Yawancin matasan da suke tattauna batu akan ita bidiyon suna cewa yana da kyau idan dai har ƙungiya ce ta matasa kuma ƙungiya ce ta son gina ƙasa, a haɓaka ta zuwa matakin ƙasa da ƙasa, wannan abun farin ciki ne. Sai dai abin da ba su gamsu da shi ba, yanda shi minista na zaman lafiyar mazaunin jihar ta Agadez bai hoto ya yi cikakken bayani akan yadda ƙungiyar take tafiya ba. Ya dai bayyana sunanta, haka zalika yana ƙoƙarin tabbatar da ƙungiyar ta samu gindin zama da karɓuwa a wajen matasan ƙasa. Shine babbar abin da sa matasa suke tambayawa. Amma ga wani ɗan ƙaramin ƙarin bayani wanda zamu
L'UNVP en question en déplacement dans la région de Maradi. La famille, ina tunatar muku cewa wannan ƙungiya abu guda ta sa a gaba a matsayin na ambassadeur de paix na West Africa gaba ɗayanta ta yamma. Za mu yi tsaye-tsayen daka da wannan ƙungiyar don zaman lahiya tabbata da kawo gudunmuwa da ta dace ga wannan hukumomin namu wanda suka ɗauki alwashin cewa sun zo saboda talakawa. To talakawan ne nan gurin gasu suka ba da ayyukansu da motocinsu da arzikinsu da rayukansu don tabbatar da maganar mi dawowa da martaba ƙasanmu da ci gaban ƙasanmu. Wannan magana magana ce ta hito daga ofishin ƙasa babba, babban ofishi na UNVP, Union Nigérien de la Vigilance Patriotique. Wanga ayarin ba nan zai tsaya ba, ku duba tun daga nan gurin, il faut un peu filmer là-bas. Wanga mutanen za su ba da komi da kominsu, ayyukansu, kudadensu, lahiyarsu don tabbatar da maganar zaman lahiya a duk wani yanki, lungu-lungu, sako-sako, duk inda buƙata ta tabbata. Wannan ƙungiya za ta je ta haɗa ƙarhi da ƙarhe don samun nasara, ta ba jami'an tsaro tallafi da labarai ne ko tahe-tahe don tabbatar nasara a kowane yanki. Wannan magana biyo bayan shugaban ƙasarmu, shugaban talakawa, Général de Brigade Rahman Tchiani, ya kira 'yan ƙasa gaba ɗaya mu haɗa kai. Jama'a, ana magana ta tabbatar da zaman lafiya, ana magana ta kishin ƙasa, ana magana ta dawowa da martaba ƙasarmu. Shi yasa wannan 'yan ƙasa suka ce waga magana ba ta shugaban ƙasa kaɗai bace ba, tasu ce. La famille, la famille, la famille, na ku ne da kullum.
Iyawa ce gare ni, to lokaci ya zo na in kawo wannan iyawa ta, wannan gwaninta, wannan dubara ta don a tabbatar da wannan ƙasa mai ƙasar nan, saboda burin da sa gaba na ƙwato 'yancin ƙasar nan ya tabbata. Kuma tabbatar shi shine jama'a su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya. Lalle zan magana yayin bakin duk wanda ke nan zaune a nan wurin. To in Allah ya so, ofishin mu a buɗe suke. Za mu ba da lokacin da ya kamata saboda haɗin da ƙungiyar nan jihar namu za mu amfani jihar mu, za mu amfani ƙasar mu. Ina fatan Allah
Amin.
Ya ba mu zaman lafiya.
قصة قصة بدت.
Ya ba mu arziki da albarka. Lalle idan ka so gamu suka haɗa kai bayan magabata, tabbas wani munafiki da ke ƙetare yake shigowa sai ya shawara.
قصة بدن قصة.
Babban abin tambaya a nan shine dalilin da ya sanya matasa suke cece kuce akan wannan al'amari. Shin a ganin ku shi ministan ne mai gaskiya ko kuma matasa da suke so a wayar musu da kai kuma a musu ƙarin bayani akan yadda ƙungiyar take tafiyar da al'amuranta da kuma akan menene ake so a gina ta? Kowa dai ya sani akwai mutane da dama wanda suke gina ƙungiyoyi ko kuma wasu group-group da suna na musamman, inda daga bisani kuma sai a juyar da ƙungiyar. Inda kuma a halin yanzu za mu kira ga matasa masu ƙoƙari na tafiyar da wasu al'amura ba tare da sanin abin da yake ciki ba. Kafin ka shiga ƙungiya ko kuma ka shiga wata tafiya, yana da kyau ka samu cikakken masaniya a kanta, saboda a halin yanzu lokaci ne na ilimi. Idan har baka da ilimi da cikakken masaniya akan abu, yana da kyau kafin ka shige shi ka yi mishi farin sani, domin abin da ka iya zuwa ya zo lokacin da ka shiga cikin shi. Idan dai har ƙungiyar wannan mun gane wata ƙungiya ce wadda take da ma'ana ko kuma take da gindin zama, to insha Allah za mu zo mu yi muku cikakken bayani a kai, ko kuma idan shi har ministan ya yi cikakken bayani akan yadda ƙungiyar take tafiyar da al'amuranta, za mu zo mu yi muku ƙarin bayani. Amma abin duba a nan, shin kuna ga abu ne mai yiwuwa yadda aka ware manya-manyan motoci irin wannan masu tsada, motocin alfarma, ake tafiya gari zuwa har Maraɗi daga Agades? Kuna gani ana yin shi ne domin kishin ƙasa ko kuma don wata manufa?